Sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Amma nawa ya bari a wasiyar tasa?
Bata gaya min ba, amma da alamu kuɗin suna da yawa. Ita ma bata san ko nawa bane, amma jikina yana bani kuɗin da yawa.
Ai daman na san zai yawa tunda ba takarar majalisa bane kawai.
Haka ne. Takara ce ina jin tun daga gwamna, sanata, ɗan majalisa, ciyamomi, kansiloli da dai sauransu. Don haka kuɗin yana da yawa. Yanzu a tunaninka Ale Kabiru, wa kake ganin ya cancanta ya yi amfani da wannan kuɗin?
Kai ne.
Na gode ɗan gari. Idan Alhaji Hudu na gari ya janye fa?
To amma ta wace hanya tunda jagororin jam'iyya sun karkata ga Alhaji Hudu na gari?
Ba lallai ne ya amince ba, amma idan aka tirsasa shi ba.
Abin tambaya shine Alhaji Hudu na garin zai je amince ya janye ma takarar?
Ka san ina da hanyoyi da yawa da zan iya tirsasa mutum ya biya min bukatata kala-kala.
Ta wace hanya?
Ya kan naki da sauƙi dai ko?
Da sauƙi alhamdulillah.
Amma kin tabbata?
Na tabbata mana, baka ga nayi breakfast ba ma?
To amma na ga yau kuma ba ranar girkin ki bane.
To dama ni sai ranar girki na nake girki? Ai duk abu ɗaya ne.
Ko kuma ita Husnan ta yi ritaya ne akan aikin girkin?
A'a ba dai, kawai dai.
Ke ban san me yasa ba kina son ki ringa kare ta.
Ba kare ta ba nake son yi wallahi. Haba. Abu ne fa duk an zama ɗaya.
A to haka ne mana, saboda ita Husna na rasa me yake damunta. Kullum ba ta son a zauna lafiya. Kullum sai so take sai ta tono allura ta zamo garma.
Ni ba allura nake so ta tono garma ba. Tam. Ɗabi'unka ne suka sa nake zargin ka.
Okay. To na gode. Bari zan kira su. Thank you. Ku je. Maza ku koma sama. Ku ɗauki littafi ku karatu. Ban gane zarge-zarge ne ba. Zarge-zarge na ko kuma zarge-zargen ki?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai yanzu dan Allah da sassafen nan zaka fita?
Eh, fita zan yi.
Me zai hana ka bari tukuna kai breakfast? Yayi safiya da yawa yanzu.
Kin yi abinci ne da zan tsaya in karya?
Ai ko ban girka ba lantana ta girka, kuma dama can ka fi son girkin ta. Ai ka ce ni ban iya girki ba.
To, ni in na fita na ci.
Duk wannan zumuɗin da kake da saurin da kake na fita da sassafe. Na san fa inda zaka je.
Ki ma duk wannan surutun da yake ai shure-shure ne wanda baya da mutuwa. Ko?
Ka san ni ba matsoraciya ba ce. Zan tsab zan faɗi inda kake son zuwa.
To faɗa min ina zan je.
Gidanmu kake son zuwa gurin Mira shine wannan gaggawar da kake da sassafe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Hussein me yake damun ki ne? Kina hauka ne wai akan kanki? Yanzu shikenan ni bani da aiki kenan sai zuwa gidanku.
To ai gani ne ba al'adar ka bace fita da sassafe, sannan ba ma tsarin ka bane ka fita baka karya ba.
Okay, to yanzu kina zargi na kenan zan fita da sassafe domin in tafi gidanku ko?
To amma dan Allah Jamilu, ina zaka da sassafe?
To shikenan, idan na fita na karya, kuma fitan da zan yi an kira ni ne daga office an kawo kaya shine zan je in gani. Ko tare da ke za mu tafi?
A'a, abin bai kai nan ba.
A to, akwai wata tambayar ko babu?
Kawai dai kaka je ka kashe wayanka irin na jiya, dan jiya da gangan ka kashe wayanka.
Wallahi tallahi dariya ma ke wani lokacin. In ni kashe waya. To shikenan, bayan nan fa akwai wata tambayar?
A'a babu, kan dai ka kashe wayanka amma babu.
Shikenan kin gama? Zan iya tafiya yanzu ai ko? To yayi. Kuna dawo.
Allah ya tsare.
Dan ba na hanya ko?
Okay. Lafiya je.
Yaya? Dama tun jiya akwai magana da nake so mu yi da ke.
To.
Husna ta same ki da wani magana ne?
Husna kuma?
Amma ko ba abin da ke damunta?
Me yake damunta kuwa?
Ni ko gani nake kamar akwai wani damuwan da yake damunta.
Kin san Husna da sa abu a rai. Amma da abin da yake damunta bai wuce mutuwa Alhaji ba, ta ɗauka ta sa a cikin ranta.
Gaskiya ina ga damuwanta nan bai da alaƙa da mutuwar Alhaji. Saboda jiya ina gani ƙawanta nan tana tausanta, tana ta bata haƙuri. Alamun dai akwai abin da ke damunta.
Husna ɗin?
Ƙwarai kuwa Husna.
To me yasa baki tambaye ta ba?
Eh to, na zo zan je in tambaye ta kuma sai ga Jamilu ya zo ya ja ta.
To Allah ya kyauta, bari in tashi in je in ɗora Mira shayin ta in kai mata.
To.
Gogo, kin san yau wani irin farin ciki nake ji yana ratsa zuciyata marar misaltuwa.
Allah Jamila.
Kuma kin san menene ya kawo min farin cikin nan ina? Yanayin da na yi walwala da samun sauƙi sosai a tattare da ke.
Kin san yanayin jiki. Wani sa zaka tashi jikin gashi nan hatsabibi. Wani zubin kuma zaka tashi da sauƙi. Amma dai alhamdulillah.
Haka ne ina, amma to ina me yasa baki gwada maganin gargajiya ba kuwa?
Kin manta maganin gargajiya shi ya tayar min da ciwo na.
Inna, na san ki sha maganin gargajiya ya tado miki da ciwo, amma fa ki sani kowane irin magani zaki sha a duniyan nan dace ne. Idan na likitan kika sha kika yi dace sai ki ji kaman baki taɓa samun magani ba sai shi. Haka zalika idan na Hausan kika sha zaki ji kaman baki taɓa shan wani magani ba sai shi. Ya kamata mu ƙara gwada wani ko da za mu samu dacewa.
Haka ne. Ina da ƙullin wani na Hausa a ajiye. Wallahi tsoro ne ya hana ni in jiƙa.
Insha Allah za a dace ni. Ki sha kunun.
Allah ya sa a dace.
Amin.
Za baki na gwanin daɗi.
Bari in ɗauko wayata ana kira.
To.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Gogo. Yo ai ke ma ba shan kunun kike yi ba.
Ai na fi ki sha duk da haka.
A hakan gogo? Taɓi.
Wayo dai zaki min ko? Abdulhadi ne ya kira ki ko?
Gogo, Abdulhadi kuma?
Bai kamata dai ki daga wayarsa ba. Alhalin jiya har ƙanwarsa ya turo don ta rarrashe ki ta baki haƙuri. Jamila, ya kamata ki ƙara bashi dama a karo na biyu.
Kishiyata.
Magana ta gaskiya fa, Mairo tana cikin halin da dole sai an tausaya mata, ka kuma sani.
Okay. To amma yanzu kai ka ga laifin Husna dan ta ji haushi?
Ha, to menene amfanin kishin? To laifi ne dan an tausaya ma halin da Mairo take ciki ko me?
Haka ne. To amma Jamilu, sanin kanka ne, ka sani cewar kishi kumallon mata ne. Don haka idan Husna ta ji haushi ko ta nuna kishinta ba laifi ba ne ba. Ni ina gani.
Kar ka manta fa, yarinyar ta shiga cikin jarabawa kala-kala. Ta rasa mijinta na farko, ta zo ta yi barin ƙaramin cikinta. Menene dan an tausaya mata? Ai abin tausayi ce.
In tambaye ka mana Jamilu.
Ina jin ka.
Wai tausayin miyar kake ji ko kuwa?
Ban gane wannan tambayar da kan ba.
Kai dai kawai ka bani amsa. Tausayin mera kake ji ne?
To tsaya, ba ta cancanta a tausaya mata ba ne ko kuwa? Gaya min. Gaya min.
Ta cancanci ka tausaya mata saboda a matsayinta na uwar tsohon matarka, uwar 'ya'yanka kuma, don haka wajibi ne ma ka ji tausayinta ai. Amma sai nake ji a jikina kamar da akwai abin da har yanzu ba gaya mun ba.
Menene wanda ni ban gaya maka ba? Menene wanda ni zan ɓoye maka tun muna yaranta muke tare da kai? Babu abin da baka sani a tattare da ni ba. Babu kuma abin da na taɓa ɓoye ma.
A'a. Ni sai nake ganin kamar da akwai tsohon ciwo da yake so ya taso sabo.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Kai Jamilu.
Jamila, ina ƙara godiya akan yadda kika yafe mu a bisa laifuffukan da na aikata miki. Sannan ina roƙon ki da Allah da ki yafe wa Nuratu akan irin munanan maganganun da ta dinga gaya miki.
Hadi kenan. Ni fa ban ga laifin Nuratu ba ko ɗaya, sam bata ɓata min rai ba. Domin kuwa kowace mace ce aka kawo mata 'yar bariki a matsayin abokiyar zama, iyakacin abin da za ta yi kenan. Wata ma sai ta yi abin da ya fi haka.
Jamila, na faɗa miki ki daina faɗa irin wannan maganganun. Akan me za ki dinga kiran kanki da tsohuwar karuwa? Gaskiya bana jin daɗi.
To ai ba a canja wa tuwo suna.
Ko da ba a canja wa tuwo suna, to ni dai na canja masa. Akan me za ki dinga kiran kanki da tsohuwar 'yar bariki? Haka bai dace ba gaskiya.
A kaina ba zan so ka ci gaba da samun matsala da uwar gidanka ba, shi yasa ma ka ji tun farko na roƙe ka da ka bani takardata.
To bari ki jin gaya miki gaskiya. Ni ba zan taɓa amincewa na rabu da ke ba. Dan a yanzu ne ma na ji asalin son ki ya shiga cikin zuciyata. Don haka zama da ni da ke mutuka raba.
Amma Hadi, ya kake tunanin zamana da Nuratu zai kasance? Kai ma dai ka san har abada Nuratu ba ta taɓa ƙaunata ba ko?
Kin ga Jamila, ba fa mu muke da ikon kanmu da kanmu ba. Ubangiji shi yake da ikon jujjuya al'amuransa yadda yake so. Don haka ba wanda yake da tabbacin me zai faru an jima ko me zai faru gobe.
Haka ne wannan. Amma ni abin da yasa nake gani ko kuma nake ji a raina cewa har abada Nuratu ba ta taɓa yafe min ko ta karɓe ni a matsayin kishiyarta ba, saboda za ta ga cewa a matsayina na ƙawarta na ci amanarta na auren mata miji.
Ai Jamila, ba wani zancen cin amana. Aure ne fa ya haɗa ni da ke. Kamar yadda take a matsayin matata, haka kike a matsayin matata. Don haka babu wani zancen cin amana a cikin wannan abu.
Hadi kenan. Sai dai hakan kuma ba zai taɓa canja irin kallon da Nuratu take min ba a matsayina na
Dakata Jamila, don Allah kar ki sake kiran kanki a matsayin wata tsohuwar karuwa. Na faɗa miki ba na son jin wannan kalmar daga bakinki. Tana matuƙar ƙona min rai.
Shikenan, ka yi haƙuri.
Yawwa, ko ke fa, ai zamana kike ba zaman Nuratu ba. Sannan da Allah in ba za ki damu ba, ina son na ƙara neman wata alfarma a wajenki.
Ina jin ka, faɗi kowace irin alfarma ce, insha Allahu in dai bata fi ƙarfina ba, zan yi iya bakin ƙoƙarina na faranta wa mijina.
Maganin HIV da na sikila na Gamba Karmami, ɗan uwa, ya uwa, idan kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah.
Habibu Sound, zan so ka saita muryar nan ta yi daidai. Jama'a, assalamu alaikum. Yau ma gani a jihata ta Kano, ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo sai kallo. Na duba gabas har yamma, na duba kudin da arewa, ba gwani ya sarki Allah. Muhammadun Rasulullahi, albarkar ka nake ta bibiya har kullum. Ni Gambo, na yi shahada, na yi dogaro da ikon Allah. Bayan kaddara da jarabta, ba abin da zai same ni sai alkhairi. A koda wanne lokaci za ka iya haɗuwa da bidiyon ɗan maganin da zai ce za a warke a ƙasa da wata 2 ko ƙasa da wata 3. To da wannan chemical ɗin yake amfani. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Amfaninsa, idan ka gama amfani da shi, idan ka je wajen gwaji a lokacin ba za ka ga cutar ba. Bayan kwana 2 za ka ga ta dawo. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Wannan maganin na HIV da nake maganarsa, wanda Sarkin Aska Abdallah ya gadar mini, in har kai amfani da shi, HIV ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah. Wannan maganin na sikila, wato cutar emasi mai jini SS, kariya ko normal, in har kai amfani da wannan maganin, cutar fitsarar da ita ake a rabu da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin Allah ya masa baiwa da ƙarfi, hatta sa ƙarfinsu da baiwarsa, in har mai jini AS ya amfani da shi, jininsa wankewa yake ya kore ya koma AA da izinin Allah. Farashin wannan maganin a kaso 20, kaso 3 ya ƙaru. Sai ka faɗi adadin daɗewarta a jikinka, ma'ana adadin shekarunka, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Jin daɗin wannan maganin na sikila ya sa Alhaji Abdullahi da ke Abuja Area 1 ya bani kyautar wannan Fijo ƙira 406. Na yi godiya na ƙara.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Sannan kuma shahararriyar cibiyar nan ta 'yan uku a yanzu tana tare da ku, wadda ta saba baku maganin ciwon hanta.
Ciwon ƙoda da kuma ciwon siga. Ga wanda Allah ya jarabta da wannan cuta zai iya tuntuɓar lambar wayar mu kamar haka.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin ko da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Amma fa Safina ta fi ki gaskiya.
A'a, ta ina Safina ta fi ni gaskiya a wannan magana?
To ke kina da tabbacin cewar shine ya kira wuta?
To yanzu waye zai kira ta a wannan lokacin kuma ta ki ɗaukar waya? In ba dan cewa shi ba ne ba.
Ya Husna, ta yaya? Menene ribar Jamila a wannan lokacin zai kira wuta bayan ya san cewar kina cikin gida?
To a tunaninki waye zai kira ta a wannan lokacin a gaban mu ta ki ɗaukar waya in ba dan shi ne ba?
Haka dai kike gani, amma ni har yanzu ban ga wani tabbaci da zai kawo wannan zargin naki da kike masa ba wallahi. Har yanzu ban yarda ba.
Kash, Lantana, baki san halin maza ba. Ai yanzu duk yanda Jamilu zai tashi tsohuwar soyayyar shi, ko me zai iya aikatawa. Ha.
Wallahi ba haka ba ne ba ya Husna.
Ai ba za ki taɓa yadda ba saboda idon ki a rufe ki, ba wai gani kike yi ba. Ba ki ma fahimta ba, ballantana kike da baki ɗau abun ma da muhimmanci ba gaba ɗaya. Kin san wani abu, Lantana? Bari miki wani bayani, wataƙila zai dawo da hankalinki ki fahimta ki da cikin hayyacinki.
Okay, ina jin ki.
Ni da ke har yanzu ba mu haifa wa Jamilu ɗa guda ɗaya a gidan nan ba, amma me rafa?
Kishiyata.
Haka ne.
Ta cuce ni wallahi. Ba auren, ba jarin, ba kyakkyawan nutsuwa. Wannan wace irin rayuwa ce? Wai da ni za a yi kisan wuta. To shikenan. Zainabu, kin yi kisan wuta da Badaru. Kin yi kisan wuta da Badaru ko? Kin bar Badaru yanzu shi wutar take ci. Ke kina ganin kin koma kin samu kanki cikin sauƙi. Har yanzu wuta ga ta nan ta ci ni a nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bawan Allah, barka zuwa.
Bawa, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Wani lafiya?
Ya lafiya, alhamdulillah. Ai bawan Allah, ban fa shaida ka ba, lafiya dai ko?
Sunana Aliyu. Dan gidan Alhaji Buba.
Wai ba dai Alhaji Buba mai fata ba?
Shi baba Alhaji Buba mai fata shi.
Aliyu, kai ne ka girma haka? Kai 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 kai, haula wala quwwata illa billah. Kai, girman dan mutum ba wuya. Aliyu, kai ne hadda haɓa haka?
Wallahi baba, ina nan. Ai da yake bana ƙasar ne, na je karatu, to kwanan nan na dawo.
To gaskiya ne. A'a. La haula wala quwwata illa billah. In dai da ranka da lafiyar ka ba abin da ba za ka gani ba. Yaro, kai ne haka haɓa, la haula.
Baba, wani.
Ai wannan kuɗin waje ne. Na menene?
Baba, kuɗin waje ne.
Su kuke kashewa a can?
Eh baba, su ne baba.
To wannan
A wannan naka ne na kawo maka baba.
Duk wannan din?
Naka ne wannan baba, na kawo maka.
Kai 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 kai.
Malam Aliyu, na gode. Na gode fa, na gode. Allah ya saka da alheri. Ka na gode. A'a. Ikon Allah. Da Allah ka gaida shi.
Insha Allah.
Eh, ka gaida shi da Allah.
Insha Allah.
Na gode. Na gode. Sauka lafiya. Sauka lafiya. Kai. To yanzu wannan zakka ce aka ce kamun kuma ya ce shi ne gada mai bani ku. Yaro sai kiran na baba yake.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Abin da nake nufi da tsohon ciwo zai tono sabo shine har yanzu Jamilu kana da filin akan Mero.
Tabbas ina da filin akan Mairo tun da uwar 'ya'yana ce.
A ka cire ma maganar wai uwar 'ya'yanka. Saboda so nawa ne zaka ga ka zo kun yi aure da mace har ma kun hayayyafa. Amma kuma an zo an yi rabuwa mara daɗi. Wani lokacin ma a rabuwa baran-baran wadda kowa na jin haushin kowa. Wannan dalilin yasa na ce to har yanzu ba iya tausayin Mero kawai kake ji ba.
Gaskiya kuma na ɗan zama confused.
To ai Jamilu, akan Mero ba ka taɓa zama confused.
Me yasa ka ce haka?
Ya saboda sanin kaina ne na san kana son Mero fiye da kima. Ba za kuma ka taɓa daina santa ba. Wannan dalilin yasa saboda ta yi aure babu yanda ka iya, wannan dalilin yasa ka ɓoye san da kake mata a cikin birnin zuciyarka a cikin wani duhu. Wanda yanzu ne kake ganin lokaci yayi wanda ya kamata a ce ka fito da wannan abin da ke cikin duhun zuciyarka ka bayyana shi.
To ta yaya za in binne wannan shukar da ke cikin zuciyata?
Ai matuƙar da akwai haske da akwai ruwa, to ina mai tabbatar maka ba za ka iya hana wannan shuka fitowa ba.
To amma ta yaya zan iya hana wannan shukar fitowa?
Saboda ko a fuskar ka a yanzu na fahimci cewar haske ya haska wannan duhun zuciyar da ka binne soyayyarta. Kuma dama ƙasar gurin da akwai danshi. To yanzu me kake tunanin zai faru?
To amma da kanka kace kuma na binne ta a cikin zuciyata.
To. Hello? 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 Ba na ji fa. Ba na jin ka.
Kamar yadda na faɗa miki, zan ware miki gidanki daban. To ina so ki ɗauko mahaifiyarki sai ku dawo gidan tare ku ci gaba da zama da ita.
Anya kuwa Goggo za ta amince da wannan batun naka, Hadi?
To me yasa ba za ta amince ba?
Wallahi kawai dai na san halin Goggo da kafiya. Ka san abinka da tsofaffin nan fa. Kuma za ta ji abin wani bambara kwai sai a hankali. Ka je gidan sarki ka zauna?
Kin ji kike ma da wata irin magana. Me abin wani bambara kwai a cikin wannan abu? Idan kika yi la'akari da rashin lafiyarta, ai kin ga ba zai yiwu ki tafi ki bar ta ita kaɗai a cikin gidan nan ba. Don haka kawai ki yarda da abin da na faɗa miki. A ɗauko ta ku koma da ita tare gabaki ɗaya.
Haka ne. Insha Allahu zan shawarce ta na ji, amma dai.
A to kin ga dakata. Kada ki ari bakin ta ki ci mata albasa. Ki bari ki je ku zauna da ita ki ji ta bakin ta tukunna. In ya so yanda kuka yi da ita sai ki faɗa min.
To shikenan, ba komai. Zan sanar da ita insha Allahu.
Kin ganna gaba ɗaya ma na manta da zancen rashin lafiyarta. Ya jikin nata kuwa? Gabaki ɗaya ina nan ina ta ƙoƙarin shawo kanki. Kin san fa bana son ki ce min ba za ki koma ba.
Jikin Goggo ai yayi kyau kuma jikinta da sauƙi sosai. Saboda da ka zo ma ita ta tilasta min ta ce wai dole sai na fito.
Allah sarki Goggo. Wallahi shi yasa nake son ta sosai. Ai yanzu ki san wani abu ba, na ma fi son ta fiye da yadda nake son ki.
Gogon ka fi so da ni? To wallahi zan fasa.
Kin ga yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarki amaryata. Ai wasa nake miki.
Amarya Monica ba?
Dakata da Allah. Kin gani ko? Ko ma dai menene, a haka nake son ki kuma a haka zan ci gaba da zama da ki. Kin ga, da Allah je ki ga Goggo cewa zan shigo na gaishe ta yanzu.
To shikenan, bar na faɗa.
Sannu Goggo.
Yawwa, sannu.
Ya sauƙin jikin?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara afuwa.
Amin amin.
Allah ya sauƙi.
Amin Abdulhadi. Abdulhadi, ka yi haƙuri da abin da ya faru.
A'a Goggo. Ai ni zan ba ku haƙuri akan abin da ya faru. Domin ni ne saurin ɗaukan mataki ba tare na yi dogon nazari a kai ba.
A'a Abdulhadi, mu ya kamata mu baka haƙuri.
Wallahi Goggo laifina ne. Don Allah ku yi haƙuri. Kuma insha Allahu Goggo ba za a sake samun matsala daga ɓangare na ba. Na miki wannan alƙawarin.
Allah ya sa.
Zan koma Goggo.
To.
Allah ya ƙara afuwa.
To Abdulhadi, za ka tafi? To ka gaida gida, Allah ya yi albarka.
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Amin amin, Allah ya ƙara afuwa.
Amin.
Akwai gidan da nake tunanin za ki koma? Don haka sai ki shirya mu je, sai ki duba ki gani gidan ko zai miki.
A'a, ai ba sai mun je tare ba. Idan har gidan ya maka a cikin ranka to ni ma ya mun.
Gaskiya ne. To shikenan. Ko da akwai 'yan gyare-gyare a gidan ma na san ba zai wuce ɗauke ni kwana 2 ba. Kin ga a na uku kawai sai ku tare.
Ba komai wallahi, ai zaɓin ka shine zaɓi na, duk abin da kake so ni ma ina so.
To shikenan, na gode. Saura kuma idan na kira ki a waya na ji ta a kashe.
Ba za ka ji a kashe ba insha Allah.
Allah isa.
Amin.
Ki gaishe da Gwaggwa.
Za ta ji insha Allah.
Sai mun yi magana.
To.
Ku zo Al-Yusra.
Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Yanzu akan wannan ne Ilham ta fasa aure na? Shirman banza, shirman wofi.
Kai ne ka ɗauki wannan abin a matsayin shirme, amma ni a matsayin zunubi na ɗauke shi a cikin soyayya.
Aure na yana nan a lokacin da aka saka. Kawai shine ba zan aura ba.
A ina za ki samu wannan namijin kuma ki aure shi a cikin sati ɗaya?
Ga wani family ka fito?
Umar, ni maraya ne.
Aiki fa?
Ina koyarwa ne, kuma baya ga haka ina yin 'yar buga-buga.
Me za a jira? Shaidu biyu sun isa a ɗaura aure.
Amma Farida, kun cutar da ni, me yasa tun da ba ku gaya min da wannan abin ba sai yanzu? Menene alaƙa ki da Salim? Idan har ba kya so in cutar da ke, ki gaya min menene tsakaninki da Salim?
Ina da Mata Sabon Zama zai fara zuwa muku a ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Rariya TV da ke manhajar YouTube. Haka kuma zai zo muku a tashar Algaita TV a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na dare.
Wannan dalilin ne yasa kike ganin kamar na zafafa, ba zafafawa ne ba. Mera tana da yara tsakaninsu ita da shi. Mu kuma ni da ke ba mu da kowa.
Haka ne.
Kuma dai kin san kowane namiji baya taɓa mantawa da matar da suke da ɗa a tsakaninsu. To, ballanta namu ya ɗauko yaran ya kawo su gida. To kin ma san abin da ya faɗa a gida kafin ya ɗauko yaran ya kawo su gida? Wai saboda kar su dinga damun Mero. Wato kin ga mu ba mutane ba ne ba, mu su zo su dame mu kenan.
To, don ma dai yaran ba su da irin tsokane-tsokane ko faɗace-faɗace, ba su da wannan hayaniya.
Duk da haka dai, Saboda fa ta yi ɓari ne. Kin ga kawai so ke ta sakata ta wala ta huta, mu ne dai bai damu da mu ba saboda ya fi son Mero.
Haka dai kike faɗa, ba ki da tabbaci akan wannan zargin naki da ke.
Dakata lantana, ai ko ma zargi nake yi, wannan zargin da nake haka ya kamata. Saboda so nake yi in takura masa, in ma wannan ne a zuciyarsa gaba ɗaya ya fita daga cikin ransa, kar ma ya kawo wannan abin cikin gidan nan.
Haka ne.
Shi yasa nake so ni da ke ki bani haɗin kai, mu haɗu mu taron masa mu hana shi sakat. Ya ma manta da wannan magana tun kafin wankin hula ya kai mu dare.
Haka ne, magana ki tana kan hanya. Amma dai ni a tunanina idan har muka takura masa, Abban Usman zai ƙaurace wa gidan nan kamar yadda ya fara. Kina kallo jiya tun da ya tafi har kashe wai sai.
To ai wannan na ɗan lokaci ne, ba ko da yaushe zai wannan na ɗan lokaci ne. Kawai ki bani dama mu haɗu mu yi wa tufkar hanci. Shine kawai mafita. Amma kuke tunani.
Jamila kenan. Ya zan yi in bi ki gidanki?
To menene a ciki goggo? Akan ki aka fara hakan?
Dan an daɗe ana yin abu ba shi ke zama ba daidai ba.
To amma fa goggo ki sani da kanshi fa ya nemi haka. Saboda rashin lafiyar ki ya dace a cikin amince da buƙatarsa.
Na gode sosai da halarci, amma ba inda za ni.
To goggo, rashin lafiyar ki fa waye zai kula da ke to?
Bayan kin tafi, zan kira Lami ta dawo to ta riƙa kula da ni. Daman can kan ki zo ma ai Lami ce take kula da ni.
Haka ne goggo, to amma fa ki sani ni ma ina son in ci gaba da samun ladan wannan jinyar naki da nake yi.
Allah ya miki albarka Jamila. Na gode da halarci, amma zaman aure ma ibada ne. Allah ya miki albarka.
To gogo, dama ni na san fa za a yi haka saboda tun san da Hadi ya min magana nan sai da na ce mai wallahi na san ba za ki amince ba. Amma ya ce min wai kada na ari bakin ki na ce miki albasa.
Ki ari bakina? Ke dai ki sha min zuma. Amma ba dai ki ci albasa ba. Ko ba haka ba Jamila ta?
Haka ne gogo? Shikenan gogo, Allah ya baki lafiya.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto Za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Dakta ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.